وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
وقالت طائفة.
Wata jama'a ta ce,
كان الإسراء بالجسد يقظة من المسجد الحرام إلى بيت المقدس.
Suka ce su waɗannan na ukun kenan. Dama an faɗi na farko waɗanda suka ce su Isra'in nan fa a mafarki tun daga farkon har ƙarshe a mafarki shugaba ya je ya dawo. Wannan an faɗe su, aka yi shiru da maganarsu. Sai gwal ɗin waɗanda suka ce da zatinsa da jikinsa daga farkon tafiya zuwa dawowa, ya ƙazatan lama naman, ba kuma a duniyar walƙiya ba, a zahiri yadda kake ganin kaɗin nan haka Allah ya ce a shigo da shi duniyar sama, ya shiga ya kewaya ko'ina, duk makaran da suke sama manzan Allah da zatinsa ya keta su, don a gane girmansa da matsayinsa. To sai jama'a ta uku waɗanda suka ce tabbas wannan Isra'i an yi shi ne da jikin shugaba. Amma su inda suka samu tangarɗa sai suka ce ai daga fitowarsa daga gida zuwa masallacin Ƙudus wannan ya ƙazatan lama naman. Kaga
إلى السماء بالروح.
Amma sanda za a hau sama nan kuma mafarki ne zallarsa, sai dai a mafarkin ya je ya dawo, sannan aka ɗauko shi daga Ƙudus ɗin kuma ya ƙazatan aka da shi gida. Wannan abin ne fa yake ɗan yin gingiringin a kan su waɗanda suke faɗa wa'annan matsalolin. Sai to yanzu sama a ce za a tafi a fili haka, ta ina ɗan adam zai iya zuwa sama? To baka san waye aka yi tafiyar da shi ba? Ai da ka duba kowane ne da baka yi haka ba, da baka samu gigita ba, ka san ya cancanta.
واحتجوا بقوله تعالى.
Suka kafa hujja da faɗin Allah da yake cewa,
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى.
Suka ce hujjanmu Allah ya faɗa ƙarara cewa subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa allazi barakna hawlahu. Suka ce to wannan bayani ya nuna daga Makka ne zuwa Qudus, a nan ne Isra'i ya kasance. To kuma yadda Allah nan ya bayani, to ya nuna a zahiri haka ya kazatan haka aka yi mafarki, aka yi tafiyan nan da shugaba. Amma daga masallacin Qudus zuwa sama can ƙarshen sama, suka ce gaskiya wannan a mafarki ne, saboda wai ba su da hujjar da ta nuna haka. To ku koma ku je ku karanta wannan jamu idza hawa, a nan za ku ga kissar. Wannan jamu idza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yandiqu anil hawa in huwa illa wahayyun yuha allamahu shadidul quwa zu mirratin fastawa. To yanzu baka ji ya ce wa huwa bil ufuqil a'la ba? Summa dana fatadalla fakana qaba qausain aw adna. A ina ka ji labarin mafarki a nan? Ko da aka ce fa auha ila abdihi ma auha, nan ma mafarkin ne. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
فجعل إلى المسجد الأقصى غاية الإسراء الذي وقع التعجب فيه.
Sai suka sanya tafiyar manzan Allah zuwa masallacin Ƙudus shine muntahar Isra'i, wanda mamakin ya dinga afkuwa a cikinsa.
بعظيم القدرة.
Da mafi girman ƙudura.
To ai ka ce daga Isra'i, daga fitowarsa daga gida zuwa masallacin Kudus, a nan mamaki ya ƙare? Ai nan ba ma mamaki ko ɗaya a nan. Ƙwarai kuwa, mu da muka zo wannan zamanin, kai ka ce wani mamaki ne don kurin yanzu ka taho daga Legas ka zo ka zauna karatun nan, wani mamaki ne? Awa ɗaya ne kurin za ka je ka dawo. Ai ana maka magana ne daga nan a shanye sammai gaba ɗaya. A nan mamaki yake. To nan mamakin ya hautsu na hankali, sai aka ce wai a ce a mafarki ne. A ba za a ce a mafarki ba ne. Ya ƙazatan lama nama.
والتمده بتشريف النبي صلى الله عليه وسلم به.
Da kuma yabo da girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama da wannan tafiya ta dare daga masallacin Maka zuwa masallacin Kudus. Yabo ne ƙwarai kuwa yadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ɗauki shugaba sallallahu alaihi wasallama aka yi wannan tafiya da shi. Amma babban yabo ai shine daga ƙasa kuma tsallake sammai bakwai.
وإظهار الكرامة له بالإسراء إليه.
Da kuma bayyana karaman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bil isra'i ilaihi, ta hanyar tafiya zuwa gare shi.
قال هؤلاء.
Su waɗannan mutane sai suka ce,
ولو كان الإسراء بجسده إلى زائد على المسجد الأقصى لذكره فيكون أبلغ في المدح.
Suka ce su waɗannan bayin Allah, da a ce isra'in shugaba da jikinsa ne ya ƙaru a kan masallacin Ƙudus, da a ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sanda i fito daga gida ya ƙaza lama naman ba a bacci ba, aka ɗauko shi aka taho da shi masjid a ƙasa, ya zo aka yi abin da aka yi, sai suka ce to da abin ya ƙaru daga nan zuwa gaba, to aka ce da Allah ya faɗi wannan, to ya faɗa kuwa, ku ne ba ku ga gurin ba. Sai ya zama shine mafi kaiwa matuƙa a cikin yabo.
ثم اختلفت هذه الفرقتان.
Sannan sai wannan ƙungiya guda biyu sai suka yi saɓani.
هل صلى ببيت المقدس أم لا؟
Wai ya yi sallah a masallacin Ƙudus ko bai ba? Wasu iskalin da suke samu kenan. Lokacin da ya tafi a sama ya karɓo sallah fa. To kafin ya tafi dama ana zai yayi sallah? Ka gani. Ai shugaba sallallahu alaihi wasallam wata masarauta ce ta Allah. Wani abu ne na Allah wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba ya yi shi domin bayi su tasa shi a gaba su karance shi min awwalihi ila akhirihi ba ne. Ba yi shi dan haka ba. Ibara Allah da take kansa kai in ba sai an gaya ma wannan karatun ba. Bayanin da Allah yi a kansa ba sai an gaya maka cewa shugaba ba za ka iya fahimta komai gaba ɗaya a kansa ba. Yanzu nan ba an faɗa ba kwanaki an faɗa nan cewa yanzu misali ya yi sallah a masallacin Ƙudus, to a lokacin ma za a karɓo sallah fa. To wannan ai kaga kusanci ne ma wannan ai. Da sanda in zai rubuta wasiƙa zuwa ga sarakunan duniya sai ya rubuta ya ahlal kitabi ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'an wala yattakhidhu ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Wannan aya duk san wannan kalma idan zai yi aiki zuwa ga wani sarki a duniya yana sawa a rubuta wannan. Kuma kowa ya san a shekara ta 4 ya dinga turawa, ya dinga turawa ana kai wa sarakunan duniya. Amma a tarihin ita wannan aya sai a shekara ta 6 ta sauka. To ya aka yi? Eh? Ya aka yi? Sai a shekara ta 6 ta sauka. Baka san kasaita shugaba ba ne wai? Baka san asararansa tsakaninsa da Allah ba?
Yanzu sanda ya fito, Abu Jahil ya yi wata katobara, ya yi tashin hankali. Shugabanmu yake cewa da shi, aula laka fa'aula, summa aula laka fa'aula. Halaka ta cin maka a nan duniya, halaka ta cin maka ranar mutuwarka, halaka ta cin maka kana kabari, halaka ta cin ma a filin kiyama. Malam, can wahayi zai sauka, sai aka ji Ubangiji yana cewa, aka ji Ubangiji yana cewa fala saddaka wala salla walakin kazzaba wa tawalla summa zahaba ila ahlihi yatamadda. Sai aka ji halara tana aulalaka fa aula summa aulalaka fa aula. Saninsa ne zai wuya malam, ka sallama mar dan ka huta wa kanka. Na'am.
ففي حديث أنس وغيره ما تقدم من صلاته فيه.
A cikin hadisin Anasu da waninsa abin da ya gabata na daga sallar da shugaba sallallahu alaihi wasallama yi a cikinsa.
وأنكر ذلك حذيفة بن اليماني.
Shi kuma Huzaifatu bin al-Yamani sai ya ce a'a, yanzu shugaba tun da ya fita daga gida har ije Kudus ba wata sallah da yayi.
وقال والله ما زال عن ظهر البراق حتى رجع.
Ya ce, In ji Huzaifatu bin al-Yaman ya ce wallahi shugaba tun da ya hau doron bayan burakan nan ya zauna bai sauka ba har sai da aka dawo. Kar ma ka ce wai an je da aka je Kudus wai ya sauka a nan gurin. Shugaba sarkin ƙarfi kenan. Haka kurin Allah zai ce innahu laqawlu rasulin karim zi quwwatin. To ko ka manta ya ce da shi zi quwwatin inda zal arshi makin.
قال القاضي وفقه الله.
Alƙali Allah ya datar da shi ya faɗa.
والحق من هذا والصحيح إن شاء الله.
Magana ta gaskiya a duk waɗannan maganganu da ake yi, kuma ingantacciyar magana da yardar Allah.
أنه إسراء بالجسد والروح في القصة كلها.
Cewa Isra'i ne, tafiya ce daga masallacin Makka zuwa masallacin Kudus, ya ƙazata lama naman aka yi wannan tafiya da manzo Allah daga masallacin Kudus, haka ishallake sammai ikaraɗe su gaba ɗaya, ije ko ina a sama, har ma ya dinga cewa a ɗati sama'u wa hukka laha an ta idda, sama ta yi nishi. Gaba ya ce ba inda za ka sa 'yan yatsunka guda huɗu akwai mala'ika a gurin yana sallah, wani yana sujjada, wani yana tsaye, wani yana ruku'u.
وعليه تدل الآية.
Alƙali iya ce ko ayar da Allah ya faɗa ma akan haka take nuni.
وصحيح الأخبار.
Da kuma ingantattun hadisai.
والاعتبار.
Da kuma ilimin ma'arifa da Allah. Haka alƙali Iyad ya ce. A aya haka ta nuna.
نعم.
Hadisai ingantattu haka suka nuna. Idan ka yi la ilaha illallah da yawa ma ta ratsa zuciyarka, za ka ga a haka aka yi. Yasa arbabu qulubi suka ce haka ne, ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin. To shine wal itibaru. In an gama duniya karatu, shiga duniya halwa kuma kayi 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 a buɗe ma shamaki, zaka ga ba abincin yayi ba. A fili yayi tafiyan nan. Allah ya ƙara masa tsira da aminci.
ولا يعدل عن الظاهر والحقيقة إلى التاويل إلا عند الاستحالة.
Alƙali Iyad ya ce ba yadda za a yi a kauce gabarin zahiri, abin da ike a fili, a ce a koma ɓoye, a koma haƙiƙa. Wal haƙiƙati, da kuma abin da ike na haƙiƙa, abin da ike tabbatacce a zahiran gashi haka abin yake, a ce a bar wannan a koma tawili, illa indal istihala, sai idan an duba an ga abin gaba ɗaya a hankalce ba zai yiwu ba, abin ya koru gaba ɗaya, ba yadda za a yi a ce a haka ya yiwu, to sai a haƙura da wannan zahirin da wannan haƙiƙar, sai a yi tawili. Yauwa, sai a yi tawili kamar yadda 'Yan uwa suke gani a cikin wasu nassoshi haka da sauransu ake magana ai tawili. Amma idan abun zai yiwu, to ba wani tawili da za a yi. To don haka da Allah ya ce ya ɗau shugaba ya yi Isra'i da shi, ya nuna masa al'ayatul kubra, to haka za ka bar shi ba ruwanka. Ilimin in baka fahimci yadda aka yi ba, to ba dama abin an yi shi ne wai don sai ka gane a yadda aka yi ɗin ba, saboda mai ƙarfi ne yake ikonsa, shi kuma ya ce ba a tambayarsa in yi abu, la yus'alu amma ya fa'alu. To sai dai indal istihala, idan abin ya koru, dama akwai hukuncin mustahili, abin da sam sam a hankalce ba zai yiwu ba. Kamar mu a nan kurkusa ka ce jiya ta dawo, kaga ba zai yiwu ba. Haka nan za ka haƙura duk ƙarfinka. Ko kuma ka ce wato raƙumi ya shiga ta ƙofa allura, kaga ba zai yiwu ba. To duk haka ne wannan tawili, sai dai a yi tawili. Amma tafiyar shugabanmu i tsallake sammai bakwai ba mustahili a ciki. Babu.
نعم. وليس في الإسراء بجسده وحال يقظته استحالة.
Sannan to kaga ai duk Allah yana ajijiyewa mutane ayoyi ko? Ina ajijiyewa mutane ayoyi ko a cikin wannan rayuwa, kai a yadda ka auna abunka sai ka ga Allah ya sa wata alama wannan abun ba haka zai kasance ba, bai yadda abin ya zama a haka ba. Yanzu alal misali ai an faɗi wadil jinni ko? Wadil jinni ai a gangare yake, a gangare wadil jinni yake. In za ka ji a Madina gurin yake, in ka tafi gangarawa za ka dinga yi, kai doguwar tafiya tsakaninka da cikin garin Madina akwai nisa. To idan ka tafi ka je tsakiyar hanya ko ka je can wadil jinni din, ka je kwari kenan, in za ka dawo Madina hawa za ka hau. To zubar da ruwa a can ka gani, idan ka tattale ruwan buta a ƙa'ida ina zai gangara? Ba gangaren zai tafi ba, to Madina zai dawo. Hanyar Madina zai yiwu, ba yadda za a yi can. Ka ajiye roban ma ka gangara ta, maimakon ta samu gangare ta tafi nan tudu za ta hau. Wannan ayoyi ne Allah yake nuna ma. Kai a lissafinka ga tudu ga gangare, da abu ya sauka a gangaren zai tafi. To yanzu ga wani gu Allah ya ce tudun nake so ya hau, sai yaya kuma? To za ka tafi ka je binciken ya aka yake dawowa tudu, iliminka ya zai kare a banza, ba za ka gane ba. Akwai wata ƙorama da na gani sun faɗe ta, tana nan a Misira. Wajen a bushe yake, ba ruwa ba komai, amma zarar ɗan adam ya fara matsowa, ta ji alamar ɗan adam yana matsowa, sai ruwa ya fara ketowa. In har ka matsa da ita, ruwa sai ya shanye ka. Kana komawa, ruwa na komawa inda yake. To a fili ma haka, a cikin gama garin ayoyi Allah yi haka, balle kan sha'anin kamilu zati. Eh, ba sai ya hautsina ma hankalinka ba, dole ka dawo ka ce na sallama. A sai ka sallama mar. Balle wannan tafiya da shi ran da za a yi ta ce yake subhana, tsarki ya tabbata gare ni. Wai ma'ana duk abin da za ka ji ya fi ƙarfin hankalinka, sai dai ka sallama. Haka ne. To mu je.
إذ لو كان مناما لقال بروح عبده ولم يقل بعبده.
Ai idan da a ce wannan tafiya da shugaba ya yi a bacci ne, to ai da sai ya ce bi ruhi abdihi, subhanallazi asra bi ruhi abdihi. To amma shi ya ce bi abdihi, ya ce da babban bawansa.
وقوله تعالى ما زاغ البصر وما طغى.
Kuma a ciki baka ji Allah yana cewa ma zagal basaru wa ma daga ba a cikin lokacin da ya hau saman?
ولو كان مناما لما كانت فيه آية ولا معجزة.
Yanzu inda a bacci ne, me hikimar cewa ma zagal basaru wa ma daga? Ma zagal basaru wa ma daga.
Ganinsa bai karkata ba kuma bai ƙetare iyaka ba. Wasu ma suka ce wai wani guri ne ina nan a sama, shi wajen ko mutum da ƙarfin ganinsa ba shi da iko ya ga gurin, sai dai in ma idan ka i ƙasa, in ma idan ka i sama, waje ne. To sai aka ce shugaba da izo gurin, Allah ya ce ma zagal basaru, shi nasa ganin bai ƙasan ba kuma bai saman ba, ainin abin da ike gurin shugaba ya dinga gani. Haka wasu suka ce. To.
ولما استبعده الكفار ولا كذبوا فيه.
Idan da wannan tafiya a mafarki ne, kafirai sa ce suna ba su yadda ba, kuma ba sa aida a mafarki ne kafirai ba za su ce wannan abin ƙarya ba ne.
ولا ارتد به ضعفاء من أسلم وافتتنوا به.
Malam A ran nan fa da idawo daga Isra'il nan da yawa sun kafirta, sun fita daga musulunci. Sai gaskiya su wannan abin ya fi ƙarfinsu, sun rudu, sun gigita.
إذ مثل هذا من المنامات لا ينكر.
Alƙali ya ce domin dan kurin ka ganka a Maka kuma ka ganka a Ƙudus, wane inkari za a yi in a mafarki ne? To ba a mafarki ba ne.
بل لم يكن ذلك منهم إلا وقد علموا أن خبره إنما كان عن جسمه وحال يقظته.
Bari dai ba su yi wannan abu da suka dinga jayayya wasu suna kafirta ba, face sai da suka san cewa da zatinsa ake musu magana, da jikinsa da ruhinsa da komai aka hau da shi sama. To ta nan ne suke inkari, suka ce ba su yadda ba. Amma an a mafarki ne, waye zai ce bai yadda ba? Sai ka ga abin da ya fi haka ma. Haka wani ya zo ya ce wai shi ya gigice, wai a mafarki ne ya ga yawa fati kuma wai shi ne limamin gawa kuma. Ce wai ya rasa yadda abin yake, kuma an zo an ɗauga wannan tasa yana tafi ana zuwa za a saka shi a kabari, kuma gashi a cikin masu kai gawa kuma. To kaga duk mafarki ne wannan. Sai ka gama wanda ya fi haka ma ƙwarai. To kuma ka tashi ka faɗa, waye zai ce ka yi ƙarya? Ba wanda zai ce ka yi ƙarya, tunda a mafarki ne ai. To.
إلى ما ذكر في الحديث من ذكر صلاته بالأنبياء ببيت المقدس.
Izuwa abin da aka ambata a cikin wannan hadisi na ambatan sallar da shugaba'i tare da annabawa a masallacin Ƙudus.
في رواية أنس.
A cikin ruwayan nan ta Sayyidina Anas.
أو في السماء.
Ko kuma sallar da i da annabawa da mala'iku a sama.
على ما روى غيره.
A bisa abin da waninsa ya rawaito kamar yadda aka faɗa.
وذكر مجيء جبريل له بالبراق.
Kuma yanzu zuwan buraka ya nuna a mafarki ne? Burakar aka ɗauko tun daga aljanna aka fito da ita duniya. Saboda wani abu ne ya faru, Allah zai ba shi haƙuri. Allah yake so wannan abin ya gushe, ya haƙurƙurtar da shi. Saboda a ɗa'ifa ga abin da aka yi masa. Ga shi iyalinsa ta yi ƙaura ta koma ga Allah. Ga Abu Ɗalib ya tafi. Allah ya ce to a ɗauko shi ma, tun da ƙasan ta yi zafi, a ɗauko shi hau sama.
وخبر المعراج.
Da kuma labarin hawa sama.
واستفتاح السماء.
Da kuma yadda mala'ika yake ƙwanƙwasa ƙofa, sai ya ce ya ƙwanƙwasa ya ce a buɗe ƙofa, sai a ce waye?
فيقال ومن معك.
Sai a ce da shi waye tare da kai? To duk wannan ai ba a mafarki ba ne, a fili ne aka yi.
فيقول سيدنا محمد.
Sai ya ce shugaba Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama.
ولقائه الأنبياء فيها.
Da kuma gamuwarsa da annabawa a cikinta.
وخبرهم معه.
Da kuma labarinsu tare da shi.
وترهيبهم به.
Da kuma lale da suka dinga yi da shugaba sallallahu alaihi wasallama.
وشأنه في فرض الصلاة ومراجعته مع موسى في ذلك.
Da kuma yadda Allah ya farlanta masa sallah da yadda ya dinga kaiwa da komowa tsakanin halara da zuwa ga Annabi Musa.
وفي بعد هذه الأخبار.
A cikin shashin waɗannan labarai.
فأخذ يعني جبريل بيدي.
Sai mala'ika Jibrilu ya riƙe hannuna.
فأرج بي إلى السماء.
Sai ya hau da ni sama.
ثم أرج بي حتى ظهرت بمستوى أسمع فيه صريف الأقلام.
Shugaba ya ce ya dinga hawa da ni sama, ina tafiya ban gushe ba har sai da na bayyana a mustawa. Da na je mustawa ina jin ansakuwar alƙalma suna rubutu. To yanzu banda annabi waye zai ji wannan? Waye taɓa labarin mustawa ma? Mustawa kenan, sirrin shugaba kenan. Ce yana zuwa mustawa, yace hatta alƙalamin ƙudura ina jin rubutun da yake yi.
وأنه وصل إلى سدرة المنتهى.
Cewa kuma har sai da ya je magariyar tikewa.
وأنه دخل الجنة ورأى فيها ما ذكره.
Ya ce bayan ya yi rangadi ya je nan ya je nan, ita aljannan mabuɗe ta aka yi, ya shiga ido ba duk yadda take ciki.
قال ابن عباس.
Ibn Abbasin ya ce,
هي رؤيا عين رآها صلى الله عليه وسلم لا رؤيا منام.
Eh, ai shi sa dama tun farko ran da aka kawo shi Ibn Abbas din, kaga shugaba ai sai ya tauna dabino. Ya dinga zuba masa ruwan a bakinsa, yana cewa ya Ubangiji, ilimin da yake cikin Qur'ani nake so ka zuba wa wannan yaro. To shi wannan din da aka yi wa haka, kaga cewa yake hiya ru'ya ainin, ra'ayal aini ya ga haka fa, la ru'ya manamin, kar ka so ma cewa bacci ne.
وعن الحسن فيه.
An karɓo daga Alhassanu a cikin wannan magana.
بينا أنا نائم
Ya ce ga maka ina cikin rantsawa a cikin hijir Isma'ila.
جاءني جبريل.
Sai mala'ika Jibrilu ya zo mun.
فهمزني بعقبه.
Sai ya taɓa ni.
فقمت فجلست.
Sai na tashi sai na zauna.
فلم أر شيئا.
Amma ni ban ga komai ba.
فقلت لمضجعي.
To sai na koma na kuma kwanciya.
ذكر ذلك ثلاثا.
Sau uku ya faɗi haka.
فقال في الثالثة.
To a ta uku sai ice.
فأخذ بعضدي فجرني إلى باب المسجد.
A na uku ina farkawa sai na ga mala'ika Jibril ya riƙe hannuna. Sai ya muka tafi muka je ƙofar masallaci.
فإذا بدابة.
Ya ce sai kawai na ga wata dabba a tsaye a gurin nan.
وذكر خبر البراق.
Sai ya ambaci labarin buraka. Wani a daidai wani guri a al'amudin masallacin ma. Ai kaga ba dan an rushe masallacin wancan an sake sabo ba, har gurin mutane ana zuwa gurin ai. Daidai inda a nan buraka ta tsaya, a nan ya sa kafa kan likafa ya hau. To gurin yana nan, wannan al'amudi ya yi baki girin malam. Duk mutane suna zuwa ana shafawa, ana jin daɗi. Aha.
وعن أم هانئ.
An karɓo daga Ummu Hani'in.
ما أسري برسول الله صلى الله عليه وسلم إلا وهو في بيته تلك الليلة.
Ita sai da Ummu Hani take cewa a lokacin shugaba yana gidan tafi aka Isra'il nan.
صلى العشاء الآخرة.
Dama yar uwar Sayyidina Ali ce.
نعم.
Yar uwarsa ce shugaba. Saboda haka shikenan ya je gidanta, to ashe ta gidan nata a nan mala'ika zai zo. To shine ta nan aka yi Isra'i. Na'am.
صلى العشاء الآخرة.
Ya yi sallar dare ta ƙarshe, sallar isha kenan.
ونام بيننا.
Ya kwanta a lokacin yana rintsawa sallallahu alaihi wasallam.
كان قبيل الفجر.
Ya kafin alfijir ya keto kuma.
أهبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai shugaba ya tashe su.
فلما صلى الصبح.
Yayin da ya sallaci asuba.
وصلينا.
Mu ma muka yi sallah.
قال: يا أم هانئ.
Sai ya ce, Ya Umma Hani.
لقد صليت معكم العشاء الآخرة كما رأيت بهذا الوادي.
Kin ga ba jiya a nan na yi sallar isha ba?
ثم جئت بيت المقدس.
To ina yin sallar ishan nan, bayan na fita masallacin Kudus na tafi.
فصليت فيه.
A can na yi sallah da daddare.
ثم صليت الغداة معكم الآن كما ترون.
Yanzu kuma kin gani na dawo. Kin ga na dawo.
وهذا بين في أنه بجسمه.
To kaga wannan ya nuna a fili da zatin Annabi aka yi wannan tafiya.
وعن أبي بكر.
An karɓo daga Abubakar.
من رواية شداد بن أوس.
Daga ruwayar Shaddad ɗan Ausin daga gare shi.
أنه قال للنبي صلى الله عليه وسلم.
Cewa Sayyidina Abubakar ya ce da shugaba sallallahu alaihi wasallama.
ليلة أسري به.
A daren da ya yi Isra'i.
طلبتك يا رسول الله البارحة في مكانك فلم أجدك.
Ya ce jiya da daddare na zo amma ban same ka ba ya Rasulallah.
فأجابه أن جبريل عليه السلام حملني إلى المسجد الأقصى.
Ce ai mala'ika Jibrilu ne ya zo jiya. Sai ya ɗauke ni daga nan muka tafi masallacin Ƙudus.
وعن عمر رضي الله عنه.
An karɓo daga Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda gare shi.
قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya ce, Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce,
صليت ليلة أسري بي في مقدم المسجد.
Na yi sallah a gaban masallaci lokacin da aka yi Isra'i da ni.
ثم دخلت الصخرة.
Sannan sai na shiga masallacin kamfan, masallacin faɗin nan, Baitu Sakhra.
فإذا بملك قائم معه آنية ثلاث.
Sai na ga wani mala'ika ina tsaye, tare da shi akwai wasu ƙore guda uku.
وذكر الحديث.
Ya ambaci wannan hadisi.
وهذه التصريحات.
To duk waɗannan abubuwa fa da aka bayyana, in ji Alƙali Iyad.
ظاهرة.
Ai a fili suke.
غير مستحيلة.
Duk babu wani abu da yake nuna mustahili a nan.
فتهمل على ظاهرها.
Da haka yadda aka ji su ɗin nan haka za a ɗauke su.
وعن أبي ذر أنه صلى الله عليه وسلم.
An karɓo daga Abu Zarrin daga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
فرج سقف بيتي.
An tsaga rufin ɗakina.
وأنا بمكة.
Ina Makka a lokacin nan.
فنزل جبريل.
Sai mala'ika Jibrilu ya sauka a gare ni.
فشرح صدري.
Sai iyalwata ƙirjina.
ثم غسله بماء زمزم.
Ya wanke ƙirjin nawa, zuciyar tawa kenan, da ruwan Zamzamu.
إلى آخر القصة.
Har zuwa ƙarshen ƙisan nan.
ثم أخذ بيدي فعرج بي.
Sannan sai ya kama hannuna sai muka hau sama.
وعن أنس.
An karɓo daga Sayyidina Anasu.
أتيت.
An zo min.
فانطلقوا بي إلى زمزم فشرح عن صدري.
Muka tafi, wato da aka tafi da ni sai aka je da ni zuwa rijiyar Zamzam, aka yalwata ƙirjina, aka tsaga kuma aka wanke shi.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه.
An karɓo daga Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
لقد رأيتني في الهجر.
Na ganna a cikin Hijir Isma'ila.
وقريش تسألني عن مسرايا.
Mala'a wato Ƙuraishawa suna ta tambaya ta sha'anin wannan tafiya da na yi.
فسألتني عن أشياء لم أثبتها.
Sai suka dinga tambaya ta abubuwa daban-daban, tambaya wacce ba ta da ansa ma. Tambayar hauka suka dinga yi.
فكربت كربا ما كربت مثله قط.
Sai na samu damuwa a cikin wannan tambayoyi na rashin kan gado da suke man.
فرفعه الله إلي أنظر إليه.
Sai dama akan Kudus ne suka dinga tambayansa. Bangon gabas girmansa ya yake, taga ƙafa nawa ce, gilas ɗin ya yake, ɓangaren kudu ya yake. Sai ne sai Allah ya ce da mala'ika Jibrilu, je ka ɗauko masallacin Kudus gaba ɗayansa, ka je ka kai masa shi daidai kan gidan Aƙilu ɗan Abi Ɗalibi, ka ɗora masa shi.
Idan yana buƙatar ka juyo masa, ka dinga jujjuya mashi don ya ba da bayanin abin da ya faru.
ونحوه عن جابر.
Misalin irin wannan daga Sayyidina Jabiru.
وقد روى عمر بن الخطاب رضي الله عنه.
Umar dan Haɗabi ya rawaito misalin wannan, Allah ya ƙara yadda gare shi.
في حديث الإسراء عنه صلى الله عليه وسلم.
A cikin hadisin Isra'i daga shugaba sallallahu alaihi wa sallama.
أنه قال.
Cewa shugaba sallallahu alaihi wa sallama ya ce:
ثم رجعت إلى خديجة وما تحولت عن جانبها.
Sannan na dawo bayan na je Kudus, daga Kudus na hau sama, na wuce sama'ud duniya, na je sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama har sama ta bakwai, na je Sidratul Muntaha, na je Mustawa, na tsallake shi na dawo, na je inda aka ce fa'auha ila abdihi ma auha, na hawa din rafu-rafu, na je na gana da Allah, sannan na sauko. Ita na Khadija bata juya kan barinta ba. Yadda na tafi na bata, kafin ta ɗan juya ma na je na dawo. Shugaba kenan malam. To kaga da nan alƙali iya ce to nan ce alamar ɗigo, za a sa full stop a nan. Sannan sai kuma a shiga wata magana kuma daban.
فصل.
Wannan fasali kenan.
في إبطال حجج من قال إنها نوم.
Yanzu fa ana nan wai mutanen duniya suna wani bincike yadda za ka san lamarin Ubangiji ba shi da iyaka. To yanzu gashi nan ma bayan wato sun binciki wani abu a sararin sama, to yanzu kuma suna nan suna tunanin akwai wani abu da Ubangiji ya halitta a sama, ina nan kuma ana tunanin za a iya samunsa a nan duniya. To shi ya abin yake shine mai yanke masafa ta lokaci da guri. Na manta suna yadda suka faɗi sunan abun. Sun ce in dai har Allah ya yarda an kama wannan abun, in ta hanyar lambobi ne da hanyar idraki an same shi, to shekara 100 baya waɗanda aka ba da labarin sun mutu, to za a iya gano su ta wannan hanyar. Shekara 100 ta gaba da za ta zo, za a iya hangawa a gano me za a yi a waccan shekara 100n. Suna nan suna cewa zai iya yiwuwa a samu hakan nan wajen yanke zamani. Za ka je Cana, to idan za ka shiga jirgi a awa 20 ana tafiya da kai, to in an yi amfani da wannan abin a sakan 2 za ka je Cana. Za ka je Cana kurin ka sauka. To saboda haka a ja'ibu ne ga sunan na Ubangiji ike nunnunawa, har sai an je su lokacin da idan mutanen duniya suka ji sunan Annabi sai kansu ya tsawa. Kwarai, saboda za a jiyo abubuwan da i faɗa da ba a kai ga kansu ba, sai nan gaba za a kai kansu.
احتجوا بقوله تعالى.
Na'am, to yanzu za a yi fasali a cikin wancan hujjoji na mutane guda uku waɗanda suka ce, na farko suka ce mafarki ne kawai shugaba'i, ba wani zancen wai a fili, mala'ika Jibrilin da burakar da tafiyar da hawa saman duk a mafarki ne. Alƙali Iyal ce ba ƙyale ku zan yi ba, fasali zan muku na rushe hujjojinku gaba ɗayansu. To ya ce
وما جعلنا الرؤيا التي أريناك.
An tambaye su an ce ku kawo hujjar ku, suka ce hujjar mu ita ce faɗin Allah wa ma ja'alna ru'yal lati arainaka illa fitnatan linnas. Aha.
فسماها رؤيا.
Sai suka ce ai Allah ya ambace ta ru'uya, ru'uya ku kowa ya san mafarki yake nufi.
قلنا قوله سبحان الذي أسرى بعبده يرده.
Sai muka ce da su to kun ga hujjar nan taku, ku ɗauke ta ku kama gabanku. Yanzu za a yi magana hawa sama ta shugaba, ku ɗauko wannan ayar, bayan ita wannan ayan magana fatahu Maka take yi, maganar Hudaybiya take yi kai. Manzan Allah zai shiga, ya yi mafarki sun shiga masallaci, sun shiga Maka, suna amintattu, suna komai, suna farin ciki. Laƙar sadaqallahu rasulahu ru'ya bil haqqi la tadkhulunnal masjidal harama Insha Allahu aminina muhallikina ru'usakum wa muqassirina. Me a idan ku kuka ce wannan a Isra'i aka faɗe ta? Alƙali ya ce ba kallon kuma ba za a yi ba. To kaga daga nan zaka gane shi ilimi zurfi ne da shi. Sun kai jirafa da za a yi izina da maganarsu, amma yau suka ɗauko wannan aya ta wa ma ja'alnar ru'uyal lati arainaka, wacce ita ba ta da gamin darin gami da Isra'i da Mi'raji. Suka zo suka ce wa ita ce hujjarsu akan manzan Allah a mafarki aka yi Isra'i da shi. Aka je ku ɗau hujjar ku ku tafi inda za ku. Wannan maganar Hudaybiya ce. Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya gaya musu mun ga mun shiga masallacin Maka lafiya lau, wasu sun aski, waɗansu sun yi saisaye. To shikenan aka taho kuma sai ga an tsare hanya. Shugaba ya ce to kowa ya yi, kowa iso ki hadayarsa, mai aski ya askinsa a Hudaybiya. To a nan fa aka samu fitinatan linnasu ɗin fa. Eh? Abin ya kai jallin da sai da shugaba ice da sai da Maimunatu ta ce ya shugaba, ba ka yi askin nan ba, ba ka soke hadayarka ba, waye zai iya motsawa? Kai ya ɗau zafi. To shine ya tashi ya je ya yi, sannan kuma duk kowanne ya dinga yi. To wannan shine jarrabawa fa. Malam, maganar Isra'i ba ita bace wannan.
قلنا قوله سبحان الذي أسرى بعبده يرد.
Sai mu gaya muku mu ce a to yanzu da Allah kuma ya ce subhanallazi asra bi abdihi, ga ƙarar Isra'in ya fito a ciki, ko kuma kuna can wa ma ja'alnar ru'ya, ko ba ku zo nan ba har yanzu? Ce to wannan ta ruguje waccan magana ta ku.
لأنه لا يقال في النوم أسرى.
Domin ai ba a cewa a bacci asra.
وقوله فتنة للناس.
Kaga da ice ya na sa ta don ta zama jarrabawa ga mutane.
يؤيد أنها رؤيا عين إسراء بشخص.
Yana nuna cewa tafiya ce wacce take ta haƙiƙa, kuma tafiya ce da zatin shugaban.
إذ ليس في الحلم فتنة.
Dan a cikin mafarki ba fitina.
ولا يكذب به أحد.
Ba wanda kuma zai karyata da shi.
لأن كل أحد يرى مثل ذلك في منامه.
Nan fa alƙali ne kuma dawowa kansu. Yace in an ɗauka ma a ru'uyar lati arainaka illa fitnatan linnasi, to ko ita ce a hujjar taku, to ita ma hujjar taku ta karya ku. Domin Allah ba zai baɗi cewa ta zama jarraba ga mutane ba in a mafarki ne. In a mafarki ne ba jarrabawa.
من الكون في ساعة واحدة في أقطار متباينة.
Domin mutum ai yana ganin misalin irin wannan a cikin kaunu gaba ɗaya, ba sai ka gama ka tafi maka ba. To kuma waye zai maka jayayya cewa kana nan Kano kuma wai ka ce ka yi mafarki ka ganka a Maka? Ai ba wani abu ba ne wannan.
على أن المفسرين قد اختلفوا في هذه الآية.
Alƙali ya ce to ma ai gaba ɗayan malaman tafsiri sun yi saɓani akan wannan aya.
فذهب بعضهم إلى أنها نزلت في قضية الحديبية.
Sai waɗansunsu suka tafi akan cewa wannan aya ta sauka ne a cikin ƙaziyar Hudaybiya. Eh, magana Hudaybiya ce, kaji kamar yadda aka faɗa a farko.
وما وقع في نفوس الناس من ذلك.
Da abin da ya afku a cikin zukatan mutane a wancananka.
وقيل غير هذا.
Suka dinga cewa to wai ya za a yi taguwan nan ana cikin tafiya kawai ta kwana, ga hanyar da ake tafiya, kuma aka je wani gu aka juyin duniya ta tashi ta ƙi tashi, taguwar da shugaba yake kai. Wannan taguwa, wannan larura ta same ta. Shugaba ya ce a'a, ba larura da ta same ta, bal habasa ha habisul fili. Makagin halitta ne ce ta tsaya a nan, kar ta yi gaba kar ta yi baya.
الله.
Sha'anin shugaba kenan malam.
وأما قولهم إنه قد سماها في الحديث مناما.
To amma faɗinsu da suka ce to ai a bacci ne shugaba ya faɗa ya ce bai na ana na'imu, to nan kuma ya za ku ce?
وقوله حديث آخر بين النائم واليقظان.
Da kuma faɗarsa a cikin wani hadisi daban, ina tsakanin mai bacci ko mai farkawa.
وقوله أيضا وهو نائم.
Da kuma Da kuma faɗinsa da ya ce aka tafi wa huwa na'imin, yana mai rintsawa.
وقوله ثم استيقظ.
Da kuma faɗinsa da yake cewa sannan sai na farka.
ثم استيقظت. فلا حجة فيه.
Ya ce babu wata hujja da kuke da ita a cikin duk waɗannan nasoshin da suke nuna wai a bacci aka yi ru'ya, aka yi tafiya da manzo Allah. Alƙali ya ce ba ku da ko hujja guda ɗaya a ciki.
إذ قد يحتمل أن أول وصول الملك إليه كان وهو نائم.
Domin in ji alƙali ya ce ta yiwu saboda ƙarfin ƙasaita shugaban. Kaga shi Annabi Musa ba azumi aka ce ya je ita yi fa na kwana 30, aka zo bai samu appointment ba sai da aka kuma cewa ya ƙara kwana 10. To shi Kamilu Zati lokacin a kwance ma yake yana kwanciyarsa, zai tsallake sammai bakwai gaba ɗaya saboda ƙarfin zatinsa. Ai shi wannan baccin na farkon da kaji an faɗa ishara ce zuwa mukamin sama, ba wai zuwa aka tare wurjanjan yana ta wasu aikace aikace wanda da su ne irin yadda Annabi Musa ya yi azumin kwana 40 ba ƙaƙƙautawa. Sannan ne aka zo aka ce fatamma miqatu rabbihi 40 laila. To sai da aka kwan 40, shi ku a'a a kwance yake yana hutawarsa, kuma zai yi tafiyar da zai tsallake kaunu gaba ɗaya. Za a ji ana cewa sara haisu la insiya ya sari bi zatihi fa quddisa fi akhlaqihi wa sifatihi.
أو أول حمله والإسراء به وهو نائم.
A wannan dai magana ta farkon da ka faɗa alƙali ita ce tafi ƙarfi. A ce kuma a farkon ɗaukansa ne ike rintsawar. A ai sanda mala'ika Jibril ya zo ya tashi kenan gaba ɗaya, kuma daga nan za a ci gaba da sha'anin tafiyar nan.
وليس في الحديث أنه كان نائما في القصة كلها.
Alƙali Iyad ya ce amma ku masu wannan hujja ku je ku nemo mana inda wani hadisi ice tun daga farkon tafiya har ƙarshe bacci shugaba yake yi, ba za ku iya ba.
إلا ما يدل عليه قوله ثم استيقظت وأنا في المسجد الحرام.
Sai abin da faɗinsa yake shiryawa, shi ma jalalarsa ce da ƙasaitarsa. Bayan an yi waccan tafiya an je ya ga ajaibul ƙudrati ga baki ɗaya, ya ga abubuwa na ban mamaki masu girma, da idawo sai ya kwanta kuma sai ya rintsa kuma ya huta. Abin da Annabi Musa bai yi ba wannan abin kenan. Lokacin da ya ga sai kuma ya koma cikin wani hali na jazabu da kuma wani hali. Shi ku shugaba bayan ya dawo ba a ma taɓa ganin kamala irin wannan ba.
فلعل قوله استيقظت بمعنى أصبحت.
To alƙali ya ce da kuka ji shugaba ya ce istaiqaztu, ba ina nufin wai da aka dawo ina baccin koko ina rintsawa kuma ifarka ba, a'a, istaiqaztu ma'anarsa asbahatu, sai na wayi gari a can a gida.
أو استيقظ من نوم آخر بعد وصوله بيته.
Ko kuma ya alƙali ya ce da aka dawo dan ƙarfinsa sai har isa mu dama ya rintsa kuma. Yanzu ko a nan duniya ai akwai abin da mutum zai gani ba zai kuma bacci ba, saboda me yasa? Ai na ga tashin hankali, ta ya za ka kai bacci? Ya ce ba dama. To shi ko shugaba ya ga abin da ya wuce hankalin bayi, kuma ina dawowa sai ikon ciyarsa sai ya rintsa kuma sallallahu alaihi wasallam.
ويدل عليه أن مسراه لم يكن طول ليله وإنما كان في بعد.
Kuma To sai a dakata a nan, lokaci yayi. Allah ta'ala ya ba mu albarkar shugaba, ba mu albarkar shugaba. Allah ka taimake mu. Shehu na Shehu Allah Harazimi, Allah saka masa alkhairi. Amma ba za a yi hutu ba rana ita yau insha Allah. Da maulidi ya zo, to a ka'ida a cikin satin da ya wuce ma za a yi hutun nan, to kuma an riga an yi tafiye-tafiye da a samu damar yin karatun ba har sati 2, da dole ne insha Allah rana ita yau za a yi hutu da yardar Allah.
Rana ita yau ya kama kusan farko-farkon watan Maulidi ke. Muna roƙon Ubangiji Allah ya saka wa shehi da alkhairi. Halifa Allah ya taimaka masa, Allah ya ƙara masa taimako, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. A karanta Fatiha hadiya ga shugaba.